وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا الأربعاء 25 ga watan 6 shekara ta 1444 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 18 ga watan 1 shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan makaranta ta Zilalul Qur'an littahfizi wa dirasatil Islamiyya. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai tare da yin aiki da shi. Kalmaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الله ولدا، سبحانه، بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون. بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، سبحانه، بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون. بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Wannan aya ci gaba da lissafin miyagun zantuttuka ake yi na Yahudawa da Nasara da mushrikan Larabawa. Allah maɗaukin sarki ya ce wa ƙalu, bayan sun ce Nasara ba kowa na ba, kuma ba su zamo akan komi ba, su Yahudu kenan. Su ko Nasara suka ce Yahudu ba su zamo akan komi ba. Sun yi zantuttuka kwatankwacin irin zantukan da kafiran Larabawa suka faɗa su ma, suka ce duk wanda ba akan godabinsu ba shi ma bai zamo akan komi ba. To bayan wannan kuma suka ce ittakhadha Allahu waladan, Allah ya riƙe ɗa. Subhanahu, muna tsarkake Allah tsarkakewa, ko kuma ku tsarkake Allah tsarkakewa, ko kuma Ubangiji ya tsarkake kai ne da kai ne. Bal, Allah bai riƙe ɗa ba. Ma fi samawati, duk abin da a cikin sammai, wal ardi, da abin da a cikin ƙasai, lahu, mallakar Allah na, shi ya halicce su kuma shi ke milkin su kuma bayi na. Kullun, kuma duk abin da a cikin sammai da ƙasai, ƙanituna, masu ibada na, masu jawuwa na, lahu, ga shi Allah maɗaukin sarki. Shi ko ɗanka bai yi ma irin wannan. Kullun lahu qanitun. Badi'us samawati wal ardi, Allah shi an wanda ya ƙagi sammai da ƙasai ba tare da ya yi koyi da kowa ba. Wa idza qada amran, sannan Allah maɗaukin sarki da ya hukumta al'amari, ya muradi al'amarin nan, fa inna ma yaqulu lahu, sani kawai yana cewa ga abin nan kun, faru, fayakun, take abin nan sai ya faru. Da umurtat da faruwar abin zaka rasa wanda ke riga saboda ƙarfin ƙudura. To shi na wa ƙalu biwawin lil jumhuri. Wannan ayar da aka karanta wa ƙalu, to an karanta ta da wawu, wa ƙalu, kuma shine ƙira'ar mafi yawan makaranta. Sai zan atafan adafina aka yi ala wa qalatil yahudu. Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in. Yahudawa suka ce Nasara ba su zamo akan wani abu da ake iya kulawa da shi ba. Su ma Nasara suka ce Yahudu ba su zamo akan wani abu da ake iya kulawa da shi ba. To bayan wannan kuma wa qalu ittakhadha Allahu waladan. Su Yahudu da Nasara da mushrikan Larabawa, saboda ƙarshen cikin wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi, an yi bayanin wannan zancin da su Yahudu suka yi can cikin waccan aya ma ƙarshen kanta. Sai da aka yi magana aka ce kazalika qala alladhina la ya'lamuna misla qawlihim. Su ma waɗanda yake mushrikan Laraba na sun faɗi irin zancin Yahudu. Kaga ashe Yahudu sun ce Nasara ba su zamo akan komi ba, su ma Nasara sun ce Yahudu ba su zamo akan komi ba.
Sannan mushrikan Laraba sun ce duk wanda bai bisa ga godabin su, su ma mushrikan Laraba sun ce duk wanda bai akan godabin su, shi ma bai zamo akan komai wanda ake iya kula da shi ba. To waɗannan su uku ɗin duka kuma wa qalu, sai suka ce ittakhadha Allahu waladan, adafi na akan waccan magana. To shi na ya ce biwawin lil jumhuri atfan ala wa qalatil yahudu wa duniha. Sannan an karanta bi dunil wawi, ba a sa wawu ba, libni Amirin, shine qira Ibnu Amir. Alimun wa qalu lula, alimun wa qalu lula suqutuha, alimun wa qalu wawu lula suqutuha wa kun fayakunu an-nasbu fi ar-raf'i kuffila, shine zancen al-Imam Shatibi. To shi ko da ya karanta qalu qalu ittakhadha Allahu waladan, babu wawu, abin da an ma'ana tai nan jumla ta musta'anafa. Abinda ake ce ma jumla musta'anafa tana da huska biyu. Akwai lokacin da zaka fara magana kawai, idan zaka fara magana to babu buƙatar sa wani harafi daga cikin huruful atf, saboda yanzu fara magana na zaka yi. To bayan wannan kuma idan kana cikin magana ya zamanto maganar da ta gabata tana haifar da wata tambaya, idan ya zamanto cikin maganarka, cikin wannan magana da abin ka tsaya za a iya tambayar ka, to sai ka wadatu daga a kawo tambayar, sai ka kawo jawabin wannan tambayar, to shi ma ana ce mai isti'naf. Misali nai za'amal awazilu annani fi gamratin, masu zargi sun yi zargin cewa ina cikin wani magagi. To lokacin da ka ce masu zargi sun yi wannan zargi game da ni, to mai tambaya na iya cewa to abin da suka faɗi gaskiya na ko ƙarya? Sai ka wadatu daga tsayawa jiran tambaya ta, sai ka ce sadaku, sun yi gaskiya. Kaga baka tsaya jiran tambaya ba, baka ce wa sadaku ba. Za'ama al-awazilu annani fi gamratin sadaqu walakin ghamrati la tanjali. Kaga sadaqu. Qalu salaman, lokacin da bakin Ibrahimu alaihi salam suka zo mai, ai sun yi mai sallama. To mai tambaya na cewa to lokacin da suka ce ma Ibrahimu alaihi salam nusallimu alayka salaman, ma za qala lahum? Sai Allah ce qala salam. Kaga ba a ce qalu salaman wa qala salam ba, aka kisa wawo, saboda wannan jumla ta biyu jawabi na ga tambaya wadda aka iya hararuwa cikin jumla da ta gabata. Irin wa ma ubarri'u nafsi, sai aka ce innan nafsa la'ammaratun bisu'i. Kaga ba a maimaita tambaya ba, duk mi baki barantar da rayuwarki ko duk mi baka barantar da rayuwarka, sai ce innan nafsa, ka bai ce wa innan nafsa ba. To yanzu abin da kenan annan lokacin da Allah ya lisafa miyagun abubuwan da Yahudu da Nasara da mushrikan Larabawa ke yi, to ana nan sai aka tsaya. To lokacin da aka tsaya da zance, mai wanda annan yana saurarin lisafin abubuwan da ake yi zai yi tambaya, ya ce halinta hat maqalatuhum shani'a an baqiya shay'un akhar, shin zantuttukan su miyagu sun kare ko akwai abin da ya rage? To idan za a jawabi ba a sawawu ce qalu ittakhadha Allahu waladan, ba su kare ba, sun koma cewa Allah na da ɗa. To wannan shine wa shibhu littisali kaunuha jawab su'ali lula iqtadathu was-sawab tanziluha manzilahu fatufsalu fasla jawabihi wa qila yuj'alu muqaddaran li nuqtatin kaligtina anhu wa tarku as-sam'i minhu yu'tana wasammiha wa faslaha isti'nafa fa huwa thalasu adrubin qad wafa. To ana ce mata musta'nafa, wasammiha wa faslaha isti'nafa. To iri ne na aka yi, kaga da cewa wa qalu an ci gaba da adafi, inda aka ce qalu jawabi na ga tambayar mai tambaya, shin abubuwan da suke faɗa sun ƙare? Ba su ƙare ba, sun ce ittakhadallahu waladan, Allah ya riƙe ɗa. To shi na ya ce biwawin lil jumhuri atafan ala wa qalatil yahud wa duniha libni Amirin wa dhamiru, dhamirin ga shine wawu da aka ce wa qalu sun ce, to lil Yahudi yana koma ma Yahuda fi qaulihim, cikin zancen su da suka ce Uzairu ibnullah, cewa Uzairu dan Allah na. Wa qalatil yahudu Uzairu ibnullah wa qalatin nasara al-masih ibnullah. Kaga wan nasara kuma lamirin nan na koma mana nasara fi qaulihim ga zancen su da suka ce Almasihu Isa ibn Maryam ibnullah, suka ce dan Allah na. Biyu kenan. Wa man za'ama wa dhamiru shi ma liman za'ama yana komawa ga waɗannan da suka raya annal mala'ikata, cewa mala'iku banatullahi, ‘ya'yan Allah na.
Kaga lamiri na koma ma gabri uku, yana koma ma Yahudu, yana koma ma Nasara, yana koma ma mushrikan Larabawa. Haka nan suka ce fastaftihim ali rabbikal banatu wa lahumul banun am khalaqnal mala'ikata inathan wa hum shahidun. Allah ya ce ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallah. Saboda kirin ƙaryarsu suna cewa Allah ya haihu, amma dai innahum lakadhibun, ƙaryata suka yi wallahi. To sun ce ittakhadha Allahu waladan, Allah ya riƙi ɗa. Cikin al-ittikhad akwai al-iktisab, wahala kai faɗi tashi wajen nemo yaro ko kuma ɗa ko makamanci ne, wanda yake cikin lafazin da suka yi amfani da shi na gwadin cewa Allah baya da ɗa, saboda lahu ma fis samawati wal ard. Suka ce ittakhadha Allahu, Allah ya riƙi waladan, ɗa. Alwaladu fi lughati al-arab yasduqu ala adh-dhakari wal unsa wal musanna wal jam'. Ana amfani da lafzin alwaladu ɗa, ana nufin ɗa namiji, kuma ana amfani da alwalad ana nufin ɗa ɗiya mace, ana nufin kuma ɗiya biyu ko jam'i. Inni mur'un halaka laysa lahu waladun, ana nufin mutlaqin ɗa. To shi ake nufi. Kaga idan ka dibi wannan ibara, sun ce ittakhadha Allahu waladan, sai aka kawo lafzi wanda ke koma mazancin Yahudu da ke koma mazancin Nasara da zancen su ma mushrikan Laraba. Su mata suka ce su ne 'ya'yan Allah, wato mala'iku. To amma kuma lafzin alwalad na gaskanta a kai ne. Allah maɗaukin sarki kahin ya yi raddin wannan zance nasu sai ya sa jumla mu'tarida, shine subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah. Tanzihan lahu anhu, tsarki ya tabbata Ubangiji, sabbaha nafsahu tasbihan, Allah ya tsarkake kai ne tsarkakewa daga ɗa. Allah ba shi da ɗa. Abinda ake ce ma at-tasbihu huwa tanzihu, tsarkakewa. Na ɗai, duk abinda Allah bai jingina ma kai ne ba, kada ka jingina mai shi, na farko kenan. Kuma duk abinda ya jingina ma kai ne ya zamanto kuma abin nan kana da iri ne, to ka tsarkake na Allah daga irin naka. Fallahu mawjudun wa anta mawjudun, wa hal wujuduka ka wujudillahi? Kaga Allah na da wannan sifa, kana da wannan sifa. Allah samamme na, kai samamme, amma samuwar Allah irin takata? Inna wujudaka min adamin ila adamin. Kai an yi babu ka, kuma za a wayi gari babu ka. Shi kuma wujuduhu laysat an adamin wala ila adam. Allah ba taba babu shi ba, kuma ba zai wayi gari babu shi ba. Don haka ga huwa sami'u wa anta sami'u, hal sam'uhu ka sam'ik? Ji ne ba irin naka na ba. Don hakan ga ku tsarkake Allah ga ya tsarkakewa. Allah ya tsarkake kai nai, abinda a cikin samai da abinda a cikin ƙasai sun tsarkake Allah, kuma ba su gushe ba suna tasbihin. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi madin, sun tsarkake shi. Sannan yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, abinda a cikin samai da abinda a cikin ƙasai suna nan suna tsarkake Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. To min rage anta ayyuhal insan, sabbih isma rabbikal a'la. Don haka tsarkake ubangijinka. Tanzihan lahu anhu li'annahu yaqtadi at-tashbiha wal hajata. Saboda da idan aka ce Allah na da ɗa, to dole ɗan yayi kama da Allah. Sannan laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wal hajata, kuma ɗa yana gwadin buƙata. To shi ko Allah ya wadatu daga wannan, kamar yadda zamu yi bayani cikakke. Bal, bari wannan magana, ma fi samawati, duk abinda a cikin sammai, wal ardi, da abinda a cikin ƙasa, lahu, mallakar Allah na. Khalq milkan, Allah shi ya mallake su, wa khalqan, kuma shi ya halice su, wa abidan, kuma bayi na ga Allah. Wal mulkiyya tunafil wilada. Idan aka ce kaza mallakin kana, to ya gwada ba haihuwa ta kai ba. Wannan mulkiyya da Allah ce lahu ma fi samawati wal ardi, to yana gwadin cewa lalle duk ko abinda a cikin sammai da ƙasai babu dan Allah. Wa hadha raddun, wannan raddi na lima qaluhu, ga abinda suka faɗa, wastidlalun ala fasadihi, kuma kafa dalili na akan ɓaci ne. Idan ka ce wani ɗanka na, to lalle ba bawan kana ba. Bai yiwa a ganka da wani ka ce bawan kana, sannan ka koma iddiyayin ɗanka na. Ba shi wa bawa ba shi zama ɗanka, kamar yadda ɗanka bai koma bawanka, kamar yadda za mu yi bayani. Wa abbara bima Ubangiji ya yi ibara da ma ya ce lahu ma fis samawati wal ardi, ba a ce lahu man fis samawati wal ardi ba, ko ubbira bima, an yi ibara da ma taghliban lima la ya'qilu, dun rinjayar da abin da ba shi hankalta. Mafi yawa abin da a cikin sammai da ƙasai, to masu hankalta su ne mafi ƙaramci, marasa hankalta su ne mafi yawa. Gangan jikinka in ka diba abin da kake saye da shi tsakanin suturarka da agogonka, in kana da tabzafa da madibinka da midami, waɗanda ba su hankalta sun fi ka yawa kai ɗin, kashinka mai hankalta ɗin. To don haka abin da bai hankalta ya fi mai hankalta yawa. To don shi aka ce ma fi samawati, amma da masu hankalin da mara hankalin duka mallakar Allah na, Allah ya halicce su kuma bayan Allah na. Kullun, dukkanin abin da a cikin sammai da abin da a cikin ƙasai, ƙanituna, masu ɗa'a na lahu ga Allah maɗaukin sarki. Li'annal khudu'a min shi'aril abid, ƙanƙantar da kai alama ta bayi, ta bauta. In yanzu kan mallaki ɗa, ɗanka, to ba lalle na shi ma ɗa'a irin yadda kake so ba 100%. Don shi ka ganin ko mawadata sai sun jawo yara sun sa cikin al'amuransu, ɗa ka yi ta wahala da shi, yana da ijlal, zai ji kai don kayan baba ne na, kuma baka iya komi da shi. Amma in yanzu ka samu yaro, ko da haka ya buɗe shago yana sauri, don ya san kana iya kora dai ɗafa, ba za ka iya wannan ba. To wannan biyayya da kaga kowa na yi ga Allah 100%, su Isa ibn Maryam da su Uzairun wa hakaza, to ya gwadi ba ƴaƴan Allah na ba. Da ƴaƴan Allah na da ka gane sun yi salala irin na ƴaƴa. Kullun lahu qanitun mudi'una kullum bima yuradu minhu, kuma kowane yana yin biyayya na ga abin da an ka murada daga gare shi. Wa fihi taglibul aqil, shi ko nan cewa qanituna an rinjayar da masu hankali. Wa ma kana ala hadhihi sifati lam yujanis mukawwinahu fala yakunu fihi waladu. Duk wanda ya kasance akan wannan sifa yana biyayya yana da'a, to ba zai kasance wanda ya yi dangantaka da wanda ya samar da shi ba. Don Allah ba shi biyayya ga kowa. To ya za a yi kana ɗa ne kuma a gane kana sujuda kana biyayya a gaba shi? Wa bi abi hiktada adiyun fil karam wa man yushabih abahu fama zalam. Ai dole naka yi kwaikwayon babanka. To watan winu kullun hikaya za ka yi, ƙa'ida ta kan watan winu kullin, amma hikayar labzin can kullun lahu qanitun. Watan winu kullun, tanwinin da aka wa kullun, to iwadun min al mudafi ilayhi, hurhuri na daga abin da aka rabu zuwa gare shi. Ai kullu ma fihi ma, duk abin da a cikin sammai da abin da a cikin ƙasai, to masu biyayya na ga Allah. Wa minhu Isa, Isa ko na cikin ƙasa kuma aka ɗauke shi aka yi sama da shi. Wa Uzairun, haka Uzairu yana cikin abin da ke biyayya ga Allah. Wal mala'ikatu, haka mala'iku. Wa yajuzu an yurada kullu, yana halarta ainihin dukkan man ja'aluhu, wanda suka sanya shi waladan, ɗa, au ilahan, ko abin bauta. Yana yiwa ka ce kullun, dukkanin abin da kamar Isa, kamar Uzair, kamar mala'iku, duk wanda suka ce ɗan Allah na ko suka ce Allah na, to bauta ya kai ga Allah, sai zan ba umuman ba kenan. Sannan waɗannan da suka ce suna bauta ma ko kuma ‘ya'yan Allah na, muqirruna bil ubudiyya, kowane su huruci yake cewa bawa na, inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya. Haka Isa ya ce dan Maryam. Fa yakunu ilzaman ba'da iqamatil hujja, kaga ƙara karya abokin jayayya na, shi wanga da kace dan Allah na, shi ya ce bawan Allah na. To ya za a yi tashi, za a ɗauka ko taka? Wal ayatu mush'iratun ala fasadi ma qalu, wannan aya tana sanarsuwa akan bacin zancen ga nasu, min salasati aujuhin, huskoki guda uku. Na farko Allah ce subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, bashi da ɗa. Sannan Allah ce ma fi samawati wal ardi lahu, duk abin da a cikin sammai da abin da a cikin ƙasai nashi na, ya mallake su, ya halice su, kuma bayi ne na. Sannan ya ce kuma kullun lahu qanitun, dukkanin su bauta suka mai. Wa ihtajja biha al fuqaha'u, malaman fiqh sun kafa dalili da wannan aya ala anna man malaka waladahu, duk wanda ya mallaki ɗanai, utika alaihi, ana ɗiyauta mai shi. An yaƙi an kama ɗanka ya zama bawa, sai ka ta yi ƙaddara ta saka sawo shi, to ko ba ku shiri dai ya zama ɗa, shari'a ta ɗiyauta shi.
Ya riga ya zama ɗa. Kana saye ne bai zama bawa, ya tashi da bawa. Utiqa alaihi li'annahu ta'ala, saboda Allah madaukakin sarki nafal walada bi isbatil milki, ya kore kasancewar Isa ɗanai da Uzairun da mala'iku ta hanyar cewa ya mallake su, cewa ya lahu ma fis samawati wal ardi, kuma dalili na akan cewa ba ƴaƴa ne na ba. Ashe idan kan mulki ɗa, to ya tashi da bawa, ko da ko bawa ka sawo shi. To ta wannan sun ka kafa dalili. Wa zalika yaqtadi tanafiyahuma, wannan ko yana hukuntar da koruwarsu. Idan dai ma bawan kana, to ba ɗan kana ba. Idan ɗan kana, ba bawan kana ba. To shi yasa ya ce wa zalika yaqtadi tanafiyahuma. To saboda wannan aya tana da abubuwa waɗanda addaidai a kula da su, insha Allah za mu tsaya mu ƙara tahlilin ta. Idan lokaci ya ba mu, sai mu shiga cikin wadda ke bi mata, saboda ita kanta ta ƙunshi abubuwa masu ban sha'awa. Abin da yasa za mu tsaya wannan kan ƙadiyyar cewa Allah maɗaukin sarki yana da ɗa, saboda muhimmancin wannan abin da kulawar da abin ke buƙata a bashi, Allah maɗaukin sarki ya ambaci wannan al'amari cikin Alƙur'ani sau 19. Sannan wa ma'ahar raddu alaiha, duk inda Allah ya ambata zai yi raddi a kai nai. Wali annaha qadiyyatun fi qimmatil aqida, saboda wani hukunci na wanda ke buƙatar cikin abubuwan da za a ƙudurta cikin rayuwa a ɗaure kuma bashi wasu ita cikin rayuwarka, to irin wannan matsala na cikinsu. Kai fi qimmatil aqida, ta kai tsororuwa. Abinda ake ce ma aqida shine abinda zaka kullawa cikin rayuwarka kuma kowa bai isa ya walwale shi ba. To idan kan lura, abinda zaka diba cikin tun farko, to ka dibi al'amurra da Allah ya talika akan ƙasa bidiqqatin, zaka samu arba'atu ajnasi, jinsi huɗu kawai zaka samu. Jinsi na farko, sai mu fara daga ƙasa, shine aljamadat, sandararren abubuwa kamar duwar watsu, kamar ruwa da makamantansu, duk jamadat na, shine kashi na farko. Sannan jinsi na biyu shine annabatat, tsire. Suna da bambanci. Abinda a bambancin su da aljamadat, annumu, suna da duwa. Zaka ga icce na ɗan ƙarami sai ga ya girmama yana mi. Wannan kenan. Jinsi na uku shine alhayawanat, dabbobi. To wa fiha, cikin alhayawanat akwai sayyiduha, shugaban su shine al-insan, mutum. Nau'i na na dabba, amma ya bambanta da sauran dabbobi ta hanyar hankali. To idan ka lura da wannan guda huɗu ɗin, sai ka diba duk jinsin da a ƙasa yana hidima ga wanda a sama ne. Za ka diba aljamadat, sandararrun abubuwa, suna hidima ga annabatat, tsireruwa. Sai a ɗibi taki a kai gona domin shuka ta fito. Kaga ashe shi kai ne ya yarda da cewa annabatu ra'isu, shine shugaba ne. Su ko annabatat za ga suna hidima akan alhayawan, dabbobi. Kuma dabbobin sawa'un waɗanda adda hankali da waɗanda ba su da hankali. Za ka ga cewa yanzu za ka ɗibi harawa ko wani abu ka kai, tana hidima ga rago ko tunkiya ko nagge. Kaga wannan jinsi na tsire yana hidima ga jinsin da asama ne, su ne dabbobi. To sai ka diba su ko dabbobin nan suna hidima akan ɗan adam. Za ka diba jinsin ƙasa yana hidima ga jinsin da ke bi mai, wannan jinsi shi ma yana hidima ga jinsin da ke bi mai, shi ko jinsin dabbobi yana hidima ga mutane. Za ka yanka ka ci, za ka hau ka yi tafiya, kai duk hidimomin da kake so. To ma baƙiya al'insan, shi mutum. To sai ka aji hankali ka diba da kyau, ya za a yi abinda a ƙasa ne yana hidima gare shi, to shi ko gawa yake yin hidima? Idan ya zamanto bai hidima ga wani, to ya zan shi ne mahi ƙasƙantarsu. Don yau ka san fa'idar aljamadat, ka san fa'idar annabat, ka san fa'idar alhayawan, to al'insanu dole hankali shi ta yi wajen bahasi da tunanin wanda zai yi hidima gare shi. Kuna cikin wannan nazari, kuna cikin wannan tunani, Sai ga wani manzo daga cikin manzannin Allah ya zo muku, ya ce abin nan da kuke nema gashi. Shine alquwa alghaibiyya. Ya ce muku kuna neman wanda za ku bauta ma, wanda za ku yi hidima gare shi, shine Allah subhanahu wataala. Ko da ba a aiko muku manzo ba, hankalin kuna jiran wannan. Lokacin da manzo ya zo muku, bai ce muku an nafsihi ba, cewa shi ya aiko kai ne yana neman ku yi mai kaza. A'a, yana muku bayanin wancan da kuke nema tun farko. Kuma fa bayyana muradahu alaikum, ya bayyana muku to ga abin da an manufar wancan da kuke nema akan ku, abin da kuke nema ya samu. Ya ce ku yi kaza ku bar kaza, ku yi kaza ku bar kaza, ku yi kaza ku bar kaza. Kaga yanzu muhimmatul insan kharajat, muhimmancin ka ya fito ga hili wannan. To don hakan ga duk abin da zaka jinginawa ga wancan da ya boyu gare ka, to ya kamata ka yi jira har ya baka labari. Idan ya ce yana da ɗa, sai ka ce yana da. Idan ya ce bai da, ka ce bai da. Wannan shine ƙa'ida. To don hakan ga idan ka diba akan wannan al'amari, to dole ka aji hankalinka, aji hankali ko mai kyawu, saboda wancan wanda ya ɓoyu gare ka, to duk abin da ya faɗa maka saurare shi kuma ka yi aiki da shi, saboda haƙiƙanin abin da kake nema na. To sai mu koma waiwaye zuwa ga waɗanda suka jingina ma Allah ɗa. Wa idza nazarta lil ladina qalu zalika, idan ka koma zuwa ga waɗanda suka ce Allah na da ɗa, tajid, zaka samu anna hunaka aqwalan muta'addida, an yi zantuttuka daban. Akwai zancen mushrikai da suka ce waladallahu, amma Allah madaukin sarki ce wa innahum lakazibuna. Kadiba raddin Allah, fanzuruhu fi dikka, ku dibe shi da nazari da kyau. Allah ya ce wa innahum, haqiqasu, lakazibuna, wallahi ƙarya su kai. Maganar wa zaka ɗauka? Ta Allah. To wannan kenan. Akwai zancen Yahuda suka ce, al-yahudu suka ce Uzairu ibnullah, dan Allah na. Su ma innahum lakazibun, wallahi ƙarya suka yi. Su ma Nasara suka ce wannan Allah na da ɗa. Allah ya ce innahum lakazibun, wallahi ƙarya suka yi. A taƙaici ƙadiyyar Allah na da ɗa ƙadiyyatun kazibatun, ƙadiyyata ta ƙarya. Tadabuqul waqi'i sidqul khabari wa kizbuhu adamuhu fil ashhari. Yana da ɗa, bai da ɗa. To don haka duk wanda ya ce yana da ɗa, ƙarya ta yi. Sai mu waiwaya duk inda Allah ke ba da bayani irin wannan kissa, musamman cikin Suratu Maryam, wa qalu ittakhadha ar-rahman waladan, suka ce Allah ya riƙe ɗa. Sai Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda, wallahi kun zaike da wani abu iddan, fadhi'an, munkaran, mushba'an, abuna wanda yake mai munin ji, mai munin saurari. Takadu samawati yatafaddarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. Wallahi sammai da suka ji an ce Allah na da ɗa, sun kusa su kikkece, saboda sun san an jingina abu mai muni zuwa ga Allah. Takadu samawati yatafaddarna minhu wa tanshaqqu al-ardu, kuma ƙasa ta kusa ta kikkece, wa takhiru al-jibalu hadda, sannan ƙasashe, wato duwar watsu, sun so su surmuyo su koma yadda kasan turɗa. Kadiba lokacin da aka jingina wannan mummunar kalma ga Allah, duk abin da ba ɗan adam ba, kadiba halin yadda ya shiga, shi'uri ne canza nan take. Kuma an da aule rahmani waladan, saboda ɗai sun ci Allah na da ɗa. Allah ce in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Ba wani da a cikin sammai da ƙasai face ya zai kema mai rahama cewa yana bawa. Kadiba wannan. Don hakan ga Allah maɗaukin sarki na muradin mu waiwaya mu diba zuwa ga wannan al'amari mai haɗarin gaske wanda abin ƙyama. Wannan sura idan ka diba ka ji zancen da ta yi, ya kamata a ce ka waiwaya zuwa ga gano munin wannan abin. Laqad ji'tum shay'an idda. Haka yake cikin Suratul Kahf. Allah maɗaukin sarki ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Saboda ka diba girman Alqur'ani, cewa aka yi ai gargaɗi kan komi, amma da aka waiwayo aka ce kuma wayun ziral ladina qalu takhadha Allahu walada.
A koma gargaɗi ga waɗanda sun ce Allah na da ɗa. Ma lahum bihi min ilmin, ba su da ilimi akan wannan. To idan dai har sama ta kusata ta kikkece ta faɗo guntu-guntu, kuma ƙasa ta kusata ita kanta ta kikkece, duwar watsu surmuyo su koma yadda kasan ƙasa. Kullu haza min hauli ma qila, duk jin tsoron abin da aka faɗa game da Allah na yasa sun kai wannan. Wa min kazibi ma qila, kuma saboda ƙarya abin da an ka faɗa. Li'anna hadha al-iddi'a iftira'un ala Allah, ƙirin ƙarya na akai ga Allah. Don hakan ga waɗannan ayoyi da suka zo cikin Suratu Maryam sun ba mu ƙwarin gwiwa akan ƙara tsare abin da muke akai nai na cewa Allah bai da ɗa. Sannan duk raddin da Allah ya yi, to ya yi shi raddi da rantsaitsai. Waɗanda suka san balaga sun san wannan. In ya na illa kaziba, nafi ɗin nan da ka gani ƙarfi gare. Laqad ji'tum shay'an idda, wallahi kun zo da abu mai girma. Wa innahum lakazibuna, wallahi haƙiƙa ƙarya suka. Ka diba wannan raddi, ba ƙaramin al'amari na ba. Kamar yadda yake bayan Suratu Maryam, irin wannan abubuwa sun tuzgo cikin surori daban-daban cikin Alƙur'ani daga raddi kan waɗanda ke cewa Allah na da ɗa. To mallazi ja'alahum yalja'una ila hadha al-iftira'i, wai missa suke dogaro akan wannan ƙirin ƙaryar? Dummi mina na ya ɗaukake su har suke cewa Allah na da ɗa? Shin dun Allah maɗaukin sarki ya ce ma Isa kalimatullahi, kalimatai alƙaha ila Maryama? Idan suka ce wannan, sai mu ce kulluna kalima, ai ko mu kalimar Allah muke. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu, to ita ce kalimar ai kun, ma kai ma kalima kake. Limaza futintum, to dun mi aka fitine ku fi Isa ibn Maryama hadhihi alfitna? Wallahu subhanahu wa ta'ala yashrahu almas'alata fa yaqul inna masala Isa inda Allahi kamasali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kaga idan ka diba abinda aka kafa misali, aka ba kafa hujja da shi wajen yi musu raddi, ya fi gaban abinda suka faɗa. Saboda mi? In ka dibi Adamu alaihi salam, baya da uwa, baya da uba. To idan har za a iya mamaki ga wanda shi mahaifi abai da yana da mahaifiya, to ai ya kamata a jingina mamakin nan zuwa ga wanda aka sama babu uwa babu uba. Wannan shi ne. Walakin al-mu'jizata fi Adama aqwa minha fi Isa ibn Maryam. Ai yahi gwadin gwanintar Allah. Don hakan ga suna wannan abin na li'anna unsural ubuwati mumtani'un, saboda babu asuli na uba ga Isa dan Maryam. To wa Adam imtana'a fihi unsurul ubuwati wal umuma, bai da ma asulin uwa, babu na uba din. Ya kamata can addidi a hitina. Don haka kenan wa kana al-aula an tuftanu bi Adama badala an tuftanu bi Isa. Ya kamata a ce ma ku rikice kan Adamu alaihi salam ba akan Isa ba. Wa min al'ajib, kuma akwai mamaki, annakum lam tazkuru alfitnata fi Adama, baka taba jin suna cewa Adamu ga matsayi ne ga Allah ba. Bawa suka aje shi, duk me suke ce ma Isa dan Allah? Wa zakartum alfitnata fi ma fihi unsurun ghaib min unsurayn ghaiban. Ya za ku yi wanda shi ubuwa babu ga wanda babu ubuwa babu umuma? Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin bayanin da yake yi ga wani hadisi, ya ce alkhalqu iyalullah, alkhalqu kulluhum iyalullah. Irin waɗannan ibarori da suka zo cikin Attaura da Linjila, to suna suka ruɗe su, suka ɗauke su akan ma'ana ta haƙiƙa ne. Akan ingancin wannan hadisin, to abinda ake nuhi da alkhalqu kulluhum fuqara'u ila Allah. Don hakan ga babu bambanci. Idan ka zo ma Allah da da'a, to shikenan, da'ar ka inna akramakum indallahi atqakum. To shi ake nufi. Waɗannan ibarori su suka ruɗe su. Don shi Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wannan ƙadiyya ba abu na wanda za mu iya cewa mu yi amfani da wani abin da muka karɓo daga Allah, cewa bai da ɗa Ko yana da ɗa ba abin jayayya na ba. Idan ya ce yana da ɗa, shikenan. Idan bai ce ba kuma shikenan. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha waladan. Don shi Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, qul in kana lirrahmani waladun, idan har ɗa ya kasance ga Allah, to fa ana awwalul abidin, ni a farkon wanda zan yi imani da cewa ɗan Allah na. Fa ana awwalul abidin, ni ne farkon waɗanda za su imani da wannan. To amma ba shi da. Don hakan ga kasancewar Allah na da ɗa ba zai iya cutar da Allah ba, amma bai ce yana da ɗan ba. To don me zaka jingina mai ɗa? Bai da. Don hakan ga wannan zance sun ƙirƙire shi na, don hakan ga suka ce Allah yana da ɗa. To duk abin da a cikin sammai da abin da a cikin ƙasai lalle mallakar Allah na, milkan wa khalqan wa abidan, kuma tsarki ya tabbata ga Allah maɗaukin sarki. Don hakan ga cewa tilahu ma fis samawati wa ma fil ard, wannan ayar tana gudun cewa mallaka ake nufi. Allamu fi lahu lil milki. Don hakan ga wal mulkiyya tunafil wilada, ita ko mulki na kore haihuwa. Li'anna al mulkiyya, abin da an ma'anar mallaka fa, anna kulla ma fil kauni min khalqillahi, duk abin da ka gani cikin halittar Allah na. To sai ka diba ka aji hankali, kullu shay'in huwa khaliquhu biduni mu'arid, babu mai gittawa akan cewa Allah shi halicci komai, ba a musun wannan. To wa ma dama huwa khaliquhu wa mujiduhu, matuƙar Allah shi ya halicci abin nan ya samar da shi, fala yumkinu an yakuna hadha shay'u juz'an minhu, bai yiwa a ce juz'i na na Allah. لأن الذي يخلق شيئا يكون فاعلا والفاعل له مفعول والمفعول لا يكون منه أبدا. Duk wanda ya samar da wani abu ya zan fa'ili, to yana da maf'uli, shi ko maf'ulin nan bai zamuwa da gare ka. Yanzu za ku iya gwada min baturin da ya kera mota da naman jiki ne, naman jiki ne ɗiba ya mota ko wani abu na daban? To Allah shi ya halicci kowa, zati ne ya ɗiba ya yi talikai, ba zai yiwu ba. Idan ka gina ƙasa, gida, gida, jikinka ka ɗiba. To don mi za ku cewa Allah ya halicci halitta sannan ku ce ba'ali ne na ita wannan halittar tashi? Ga ya ku in kun ka ƙera abin ƙerawa, abin nan da ku ƙera ba jikinku na ba, wani abu za ku ɗobuwa daban. Don hakan ga hal ra'aita wahidan sana'a sana'atan minhu, don Allah ka taɓa ganin wanda yake ya ƙera wani abin ƙerawa daga jiki ne? Baka gane shi ba. Allazi yasna'u sayyaratan masalan, hal sana'aha min lahmihi? Wanda ya mota nama ne ɗiba, aw min lahmil bashar, ko kuma naman talikai kama ɗiba? Bai yi wannan ba. Don hakan ga idan ka diba duk hazihi almasnu'atu min jinsi alladhi sana'aha la yakun, baiwa a ce waɗannan abubuwa da aka kirkira daga jinsin wanda yi suna. Don hakan ga matuƙar talikai sun kasance halittar Allah, to ba za su zama 'ya'yan Allah ba, kuma ba za su zama ba'ali na Allah ba. Don hakan ga wala yuqalu innal fa'ila awjada min jinsihi, li'anna al fa'ila la yujidu min jinsihi abadan, baiwa kullu fa'ilin yujidu shay'an aqalla minhu, duk zaka yi zaka samar da abin da bai kai gare ka ba, ba za ka iya samar da irin ka ba. Don hakan ga zancen Allah da ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. To li'annal walada yuttakhadhu, saboda duk wanda ya haihida ko ya riƙo yaro, to yana riƙo shi na holisti biqahi a hayati walidihi. Shi ɗa ana samu ne na ana son a haihida don rayuwarka ta yi tsawo. Malamai sun fassara cikin yawancin rai da ake wa ɗan adam, sai a ce idan kai yi kaza kai kaza, Allah zai tsawaita rayuwarka. To daga cikin tsawaitawar aka ce Allah ba zai kace asulinka ba. Ka hayyafa, kana haihuwa, to kaga wannan ɗan in Allah ya yawaita tsawaita rayuwa ta zai haihu, sai a shekara 300 ko 400 asulinka bai yanke ba. Amma wanda bai haihu ba, to sai mi? Sai wannan abin ya yanke. To sai in an waffaka shi da wani aiki na alkhairi wanda shi ko zai zama makin ɗagarai, wanda sai a yi ta tunawa ga magabata nan babu 'ya'yansu, amma kuma ana tunawa da su matsayin 'ya'yansu. To idan ka dibi wannan illa, shi mahaifi na son ya haifi ɗa dun tsawaita rayuwa ta ko baya nan ɗa ne na nan. To sai ka dibi rayuwar Allah, tana ƙarewa? Ba ta ƙarewa. To don hakan ga Tun da rayuwar Allah ba ta ƙarewa, mi a fa'idar ya samu ɗa? Kuna haihuwar ɗa don ya maye ku bayan baku nan, babu fa'ida kenan ciki. Don hakan ga fa huwa yahmil ismahu ba'da an yamut, shi ɗa in ka haife shi zai ɗauki sunanka bayan ka mutu, wa yarisa amlakahu, kuma don ya mallaki duk abin da ka mallaka, shine fa'idarka. Izan huwa min ajli baqa'i nau'ihi, ashe mutum na sun ya haihu don kada nau'i ne yanke. Ko baka hayyafa ba, wani in ya haihu jinsin ku ba zai kare bisa ban ƙasa ba. Wallazi yuridu baqa'an nau'i la yakfihi an yakuna lahu waladun wahidun. Shi ko mai son kada nau'i ne ya yanke bisa ban ƙasa, to ai ɗa guda bai isa ta. To don me suka ce Isa kawai? Waɗance ne suka ce Uzairu kawai, waɗanda suka ce mala'iku kawai, mala'ikun da ko ganin su ba su yi ba. Kaga ɗa guda bai isar ka in kana son mi ka wanzu. To a ce muƙaddara ta cewa mun gamsu kan abin da suka ce, ko haka aka ce fal mafrud anna hadha al walada yakunu lahu, walakinnana lam nara auladan liman za'amu annahu ibnullah. In sun ce yana da ɗa, aka ce musu an jiya, kuma ga fa'idar ɗa don kada asulin ka yanke, to ina ɗan ɗan wanda kun ce shi kuma ɗan Allah na? Ashe fa'idar can da aka haihuwa don ta babu ta, tun da ɗan ga gudana kuka ce, kuma ɗan ga bashi nan ya rasu, Uzairun baya nan, Isa baya nan, to wani na zai kiyaye jinsin Allah Maɗaukakin sarki in ya zama to jinsi ne na ta'addudi, jinsin ya ƙare, babu fa'idar haihuwa kenan. Don hakan ga idan aka samu ɗa ana samu nai domin tsare jinsi, to ɗan ya zo kuma babu shi yau, la ɗa ila ta kenan. To kenan maza kana Allah subhanahu wa ta'ala yaf'alu wa huwa biduni waladin, wa maza stajadda ala Allah wa ala kaunihi ba'da an ittakhadha waladan. Shin kaka Allah madaukin sarki ya kasance gabanin ya samar da ɗa, kuma yanzu kaka yake bayan ya samar da ɗa? An samu canji gabanin Isa alaihi salam da Uzairu, ƙaƙa sunnar Allah take akan talikai? Kuma bayan an samu Isa an samu Uzairun, ƙaƙa sunnar Allah take akan talikai? Ta canza? Bata canza ba. Lam yataghayyar shay'un fil wujudi, haka al'amari yake. Ashe inna wujuda waladin bin nisbati lil ilahi lam yu'tihi mazharan min mazahiril quwwa. Ashe samun ɗa bai amfana komi ba, saboda kila in kana kai ɗai kana son ka ƙara samun mataimaki dun mai iya ima kai ɗai, in kuna kubi bai muku. To kuma kuwa ta Ubangiji da ƙudura ta da irada ta yadda yake kafin Isa haka yake bayan Isa. Ko da ana haihuwa kuma bayan dun wanzuwa don ka ƙara samun mi ƙarfi, wani ko bai tsoron ka yana tsoron ɗanka, yana raga ma don shi. لأن الكون قبل أن يوجد الولد المزعوم وبعده لم يتغير فيه شيء. Talikai ba abin da ya canza cikinsu gabanin ɗan da bayan ɗan kamar yadda suka raya, ashe babu ɗa. Don hakan ga fama sababu ittikhazil walad, to duk me zai riƙon ɗa? Ma'una don ƙarfi da taimaka mai, la tad'uf quwwatu, ƙarfin Allah ba ta rauni. To mi a fa'ida? Damanun lil hayati, dun kada rayuwa ta ƙare ko babu shi akwai ɗanai. Allahu hayatuhu azaliyatun, rayuwar Allah ba ta ƙarewa. Huwa allazi khalaqal hayata, Allah shi halicci rayuwa, wa huwa allazi yahabuha, shi ka kyautar ta, wa huwa hayyul la yamutu, kuma baya mutuwa. To fa ma hiya hajatuhu li ayyi damanin lil haya, ina buƙata take? Babu wannan buƙata. Don hakan ga Allah maɗaukin sarki idan yan muradi al'amari zamowa kawai yake yi. Qadirun ala ibrazi shay'i bi muqtada hikamihi, mai iko na akan bayyanar da abubuwa daidai yadda hikima ta hukunta. Sannan Allah maɗaukin sarki yana da kammalallin sifofi tun da ɗai, babu sifa wadda a hadisa ga Allah, duk sifofi nai ƙadimai na kamar yadda yake ƙadim. Wa bi kamali sifatihi khalaqa hazal ƙauna, da kammalallar siffa ta yi halicci duk talikai kuma ya samar da su. Ashe laysa fi hajatin ila ahadin min khalqi, bai da buƙata ga kowa cikin halitta ta, saboda ko dole kammalalle na. To.
Ya samar da ku, sannan yanzu zai buƙata gare ku? Hankali ba shi ɗaukar wannan, saboda lokacin da ya halicce ku, sifa ta ƙudura ta kammala gare shi, kammalallata. To qabla an ya khaluqa kanat lahu kullu sifatil khaliq, gabanin ya halitta duk siffar da mai halitta ke buƙata yana da abitai. Sannan gabanin ya azirta wani, sai kwatankwacin gwargwadon idan ka tsoma allura cikin ruwa in ta fito, ta rage wani abu? To ba ku iya rage komi gun Allah. Don hakan ga sai mu diba mu gani, shin sun ci Allah na da ɗa, sun ci Allah na da mata, fahim salasatu alihatin kenan, Allah uku na, walaisu ilahan.